A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma ‘yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da sirri mai girma na maganin kasuwa. To wannan sirri zai yi amfani ne ga 'yan kasuwa da kuma almajirai masu so su samu jama'a masu kawo musu aiki manya-manya masu kawo alkhairi da maza da mata, yara da manya, da izinin Allah. To wannan sirri dai mai girma, wannan sirri mai girma yana da ƙarfin gaske, yana da abin al'ajabi ga samun nasara. Ko da wani ne ya kawo ma aiki, to ka yi gaggawan yi mashi wannan aiki, domin wannan aiki na hadimai ne da izinin Allah. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, danna alamar subscribe mai nuna cewa ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Danna alamar liking domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, a yi sharing ɗin wannan bidiyo domin kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri YouTube za su sanar da kai. Sannan kuma idan ka danna subscribing, a kowane lokaci muka ɗaura sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai cikin sauƙi da izinin Allah. Insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin bayanin a gurguje da izinin Allah. Ɗan uwan da yake so ya samu jama'a a shagonsa wanda za ya ga jama'a na ban mamaki, ko ɗan uwa almajiri da yake so ya samu jama'a masu kawo mai aiki, to ya jarraba yin aiki da wannan. A wasu lokuta kana ganin ga ka kana sai da abu a shagonka da shagon wani, kuma duk kuɗin ku guda, duk kuɗin da farashin ku guda, amma sai ka ga ya fi ka samun jama'a, ya fi ka samun ciniki. Idan ka duba to abun ba banza ba. To saboda haka ‘yan uwa, na dagewa ana yin wa'innan ayyuka domin kai ma ka samu rabonka daga cikin wannan sirri da izinin Allah. To yadda ake yin wannan aiki shine za a rubuta wannan talasami da kuke gani. Idan ka rubuta wannan talasami a takardu guda takwas, sai ka rubuta wannan talasami a ƙasa inda aka sa ya huddamul haza talasami. To idan ka duba a ƙarshe an sa fulani ibni fulanatu. To nan za ka sa sunanka da sunan mahaifiyarka. Insha Allahu ta'ala idan ka sa kowace takarda takarda guda takwas, sai ka yi turare da wainnan turaruka kamar haka: Bukur jawi, da bukurul urdul hindi. Insha Allahu ta'ala duk turaruka na hayaƙi ne, sai ka hayaƙa wa'innan takardu da wa'innan turaruka. Insha Allahu ta'ala idan ka yi musu hayaƙi, to kullum, ‘yan uwa kuma afuwan, za ka yi wannan rubutu ne fi sa'atil mushtari. Sa'atil mushtari, wanda bai sani ba to yana iya tambayan wani malami daga anguwarsu ko cikin garinsu da izinin Allah. Sa'atil mushtari, idan aka rubuta aka yi hayaƙi da wannan turare, turaruka guda biyu, sai ka aje su kullum, ka ƙone takarda guda a cikin shagonka da kake kasuwancinka. To da Allah ɗan uwa ka jarraba wannan sirri, za ka ga abin mamaki ta yadda sai ka gaji da jama'a. Wallahi idan kai wannan aiki, to ina ganin ko cin abinci ba za ka samu daman yi ba saboda jama'an da za ka samu. Wannan hadimai za su jawo ma mutane masu ɗimbin yawa masu albarka. Saboda haka yan uwa, a dage a jarraba wannan sirri mai girma kuma a yi amfani da shi domin samun jama'a da izinin Allah. To saboda haka yan uwa, nan za mu dakata, sai Allah ya ƙara dawo da mu cikin wannan channel mai albarka.